Malam, don Allah ayi nasiha mana ma wato mata da maza yayin tasowa tafsiri, yadda suke cakuɗa.
Tafsiri?
Na'am, tahajjud.
To, har tafsirin mata sukan ji kuma akan iya samun cakudin. So duk wani dai abin da zai jawo cakudin maza da mata a laifi ne a musulunci. Kaga ko a sallah, tunda duk wani abin da za a yi na ibada, in dai wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, babu kamar sallah. Amma duk da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen maza da mata cewa mafi alheri shine a yi nesa da juna, ba a yi kusanci da juna ba. Manzon Allah yake cewa mafi alherin sahun maza na farko, mafi sharrinsa na ƙarshe. Mafi alherin sahun mata na ƙarshe, mafi sharrinsa na farko. Domin da sahun mata na farko da sahun maza na ƙarshe shi su ne suke kusa da junansu. Tunda ka san wato ɗan adam fa yana da wahalar sha'ani kuma gagararren halitta ne. Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suke zuwa masallaci dan sahun ƙarshe, in aka yi ruku'i su ringa leƙawa ta baya suna kallon mata. Har sai da Allah ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Mun san masu zuwa masallaci da wuri me yasa suke haka, waɗanda suke zuwa a makarama saboda su yi kallo ta baya mun san abin da yasa suke yin haka. Wato ko da kaji an ce sahabban manzon Allah, ba yana gwada a zamanin su ba a samun laifi ba ne ba, ba a samun masu saban Allah ba. A zamanin manzon Allah ba aka yanke hannu ba, a zamanin manzon Allah ba aka samu waɗanda aka jefe su saboda sun yi zina ba. A zamanin manzon Allah ba an samu munafukai ba, a zamanin manzon Allah ba an samu wanda suka yi ƙarya ba, a zamanin manzon Allah an samu waɗanda suka yi laifi. Shi yasa wai idan an ce sahabban manzon Allah yan aljanna ne, ba ana nufin cewa ba sa laifi ba, ana nufin kawai dai Allah haka ya zaɓi wannan generation ɗin, wannan jil ɗin, ya ce tunda sun samu alfarmar rayuwa da manzon Allah kuma sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan kurakuran su nan da can Allah zai gafarta musu. Wa kullu wa'adallahu alhusna, Allah duka yayi alkawarin shigar da su aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko da kayi aiki irin nasu, to bayan da za a yi ka kamo matsayinsu, kuma irin imaninsu shine Allah ke so idan kana so ka yi imani karɓaɓɓe.
Irin nasu.
Eh, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. Su ne waɗanda aka ce su zamto wato hanyar su ita ce take raba tsakanin miƙaƙƙiyar hanya zuwa ga manzon Allah da kuma wacce ta bauɗe ta fita daga turbar manzon Allah. Wanda ya bi tasu shine wanda za ta sadda shi zuwa ga manzon Allah. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Saboda haka dole sai ka bi turbar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin su aka samu irin waɗannan, balle kuma a zamanin mu na yau, bayan duniya kullum tana ƙara nisa kuma abubuwa suna ƙara caɓewa, abubuwa suna ƙara rikicewa. Saboda haka a bawan Allah, shaiɗan in bai hana ka fitowa sallah ba, to zai iya biyo ka masallacin ya rage maka lada ko kuma ya sa maka waswasi. In ma ya ka tsallake waswasi, ka yi sallah da khushu'i, ka yi karatu, sai kuma ya biyo ka komawa gida sai ya saka ka yi laifi. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: qul lil mulihati fil khimari al aswadi madha fa'alti binasikin muta'abbidi qad.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.